Ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mai suna Firdausi Yahaya ta janyo wa kanta cece-kuce, wanda a yanzu babu wata magana da take yawo a kafar sada zumunta ko kuma ce a manhajar Kannywood irin labarin wannan abin kunya da kuma abin da ya janyo cece-kuce wanda wannan jaruma ta yi. Babu shakka ya kamata ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da kuma gani da idonku wannan abu da jaruma ta yi mai suna Firdausi Yahaya ya yi matuƙar tada zaune tsaye, sannan ya yi matuƙar yamutsa hazo, sannan ya nemi ya jawo 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zagi ta uwa ta uba. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon kai tsaye, za mu so idan kai baƙo ne ko kuma baƙuwa a wannan tashar ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wannan sabuwar jaruma ta samu ɗaukaka ne a cikin shirin Labarina, domin a nan ne fuskarta ta yi suna waɗanda ba su taɓa ganin jarumar ba, duk da dai cewa ta ce ba shi ne shirinta na farko da ta fara fitowa a cikin fina-finai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba. Amma a cikin wannan shiri na Labarina shi ne shirin da ya haska fuskarta, sannan kuma ta samu amsuwa hannu bibbi a gurin mutane. Amma ko da dukkanin alamu wannan jaruma na shirin ɓata rawarta da tsalle, kasancewar yadda ta yi bidiyo da wata wadda ba 'yar cikin masana'antar tasu ba ta shirya fina-finai ta Kannywood. Amma babu shakka wannan bidiyo ya ja mata zagi ta uwa ta uba, sannan kuma ya janyo cece-kuce a kafar sada zumunta. Sannan wannan bidiyo da ta yi ta sake ba da dama waɗanda suke zagin masana'antar ta Kannywood na cewa suna koya mutane rashin tarbiyya sun ƙara samun ƙwarin gwiwar da za su ci gaba da yin wannan zage-zage da suke. Kafin mu tsunduma cikin bidiyon kai tsaye dai, za mu fara sa muku wani hoto wanda shi ma hoton mun samo shi ne daga cikin bidiyon da ta yi wanda ya janyo wannan cece-kuce. Kamar yadda kuka gani, hatta waɗanda ba su kalli bidiyon da aka cire wannan hoto daga cikinsa ba, babu shakka sun yi Allah wadai da wannan abu da wannan jaruma ta yi. Kasancewar a matsayinta na musulma, a koda yaushe kamata ya tana kare mutuncinta da kuma na iyayenta da kuma kima ta addininta na addinin musulunci. Duk abin da ya hani da shi kamata ya ita ma ta guje sa, sannan duk abin da ya ce a yi koyi da shi kamata ya yi ta yi koyi da shi. Wato babu shakka dai waɗannan hotuna an ciro su ne daga cikin bidiyon da ta yi, duk da cewa tashar mai albarka ba ta kawo irin waɗannan bidiyoyi domin ya saɓa wa tashar mai albarka. Hakan ne ya saka iya waɗannan hotuna za mu iya bayyana muku. Sai dai ko a wannan hotuna da muka bayyana muku, muna so ku yi mata fatan alkhairi, sannan ku yi mata addu'ar shiriya, domin a duk lokacin da ka ga wani ɗan uwanka musulmi ya yi wani abu da ba na daidai ba, ba kamata ya yi ka zage shi ba, kamata ya yi ka yi addu'ar Allah ya shirya sa. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura.